Kusan guda biyar zuwa shidda. A shi ne ɗan masanin Nasarawa Burkullu, ƙaramar hukumar Bukkuyum, Cigarin Katsina, Sadaukin Zamfara, Ma'ali ɗin Gusau, Ungurungum, shine ɗan iyan Maradun. Ranka ya mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum jama'a.
A cikin wa'anda na rako shi akwai babban darakta na yaƙin neman zaɓensa a wannan kujera ta Gusau da Tsafe, wato Alhaji Ibrahim Umar Tanko, ɗan Malikin Gusau. Akwai hauraye Honorable Nuhu Garba Rikiji, special advisor, Alhaji Shehu Aliyu Mai Kwano, da Abdulaziz Suleiman, da Honorable Abdullahi Bako, Honorable Lemazani.
Mazani.
Eh?
Haka ne.
To, da Rilwanu Abdullahi, youth leader na wannan gida, da Bashir PA, da Nasiru Usman Biki, jami'in hulɗa da jama'a na wannan tafiya gaba ɗaya. To, dukkanin ku dai mune muku barka da zuwa. To, akwai kuma shine Yariman Yariman Bakura, Yariman Yariman Bakura. To, ranka dai waɗanda sarautu kila nan gaba in mun fara shiga daji sai an ƙara samun su, don kaga yanzu mai daraja gwamna yana da sarauta kusan 29.
Masha Allah.
To, yanzu za mu shiga gaba ɗaya cikin wannan shirin. Me ya baka sha'awar takarar ga kujera?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina ganin kamin mu kai gabar ambaton sha'awata ta wannan takara ta wakilta al'umma Gusau da Tsafe da ma jihar Zamfara a majalisar tarayya, wala Allah ban san ko zan tsokali da ɗan tarihi na ba kaɗan.
Eh, to, a ce.
Saboda shi matashiyar wannan shiri, kamar yadda ka ambata, Ba a wane bakin banza.
ba a wane bakin banza.
Ya kamata a ɗan ɗauko tarihi. A jiya an kai maza sun ka zo Don an ce in ka ji wani ba a banza ba, kamar da kuka ce, in ba a sha rana ba, in ba a sha dare ba, an sha rana.
Gaskiya ne.
Ya kamata in taɓa ɗaya tsokaci kaɗan gwagwarmaya ta a gidan siyasa da kuma har inda Allah ya kawo mu yanzu, akalla shekara 23 muna cikin wannan tsari. Kayan mu baro abin da muka fi iya wanda muka taso a cikin shi. Kamar yadda aka sani, wannan jiha ta Zamfara Allah ya azurta mu da ita a hijira ta 1996, kuma gwamnatin mulkin farar hula ta fara a 1999. Daga sannan muka fara sha'awa da shauƙi na shiga al'amuran siyasa, musamman shigowar mai daraja gwamna na wannan lokaci, Alhaji Ahmed Sani Yariman Bakura. Kasancewar shi matashi, ma'abucin addini, mutum mai aƙida, ya ja hankalinmu ƙwarai da gaske, kuma ya yi duk yadda zai yi wurin ciwo kan iyayenmu domin su ba shi goyon baya kuma su yadda mu yi wannan hulɗa da shi ta siyasa a wannan lokaci. Kamar da ka ambata tun daga matashiyar shirin, Allah ya so na yi special advisor wuri-wuri, tun daga special advisor na ayyuka na musamman na gwamna wannan lokaci har zuwa ZAPA, har zuwa ma'aikatar hulɗa da 'yan kasuwa na waje da cikin Najeriya. Kamin na zo na zama kwamishina, kuma daga baya Allah ya yi na shiga maslaha ta zaɓe ta takara. Ina jin wannan gaba ya kamata in ɗauka. A shiga ta takara matakin farko ta zo da abubuwa da yawa na tarihi kuma na ishara. Da farko dai, hijira ta 2007 na fara yin posta ta cewa ina neman takarar zama ɗan majalisa na jiha. A wannan lokaci ba ni da masaniya cewa Abdullahi Bature Umaru Sambo shi ma yana da irin wannan ƙuduri.
Da aka samu labari, mahaifinsa Alhaji Umar Sambo, wata maraice ina tunawa, ya biyo nan ofis na shi mahaifin inda muke zama, sai ya tsaya suka gaisa. To sai yana labarta ma mahaifina cewa ya ji Sanusi na da sha'awa ta yi takarar ɗan majalisa na jiha. To kuma Abdullahi ma na da sha'awa. To ya faɗa ma Abdullahi kai ya sake ji, ya bar Sanusi shi wannan takara. Shi ya ambata ma mahaifina Alhaji Garba Rikiji haka a wannan maraicin. Alhaji ya kira ni ya ce bai san da wannan magana ba. Ni ce i lalle da ni da abokaina da kuma can duka abokan mu'amala suna da wannan shauƙi, gashi gashi. Sai ce to ai ba haka za a yi ba. Ai Abdullahi Bature Umaru Sambo yayanka ne, ya girme ka ko ga haihuwa. Don haka magana yana da buƙatar wani abu, kai ma kana da buƙata, ka in sake ji. Ka te ka goya mai baya, ka ishe shi har gida ka goya mai baya, matsayin shi na gaba gare ka, ka jaye shi ya ci gaba da wannan takara. Don nan wannan magana ta tsaya ta tabbata, irin hulɗa ta manya magabata. Ka ji shi Allah gafarta ma Alhaji Umaru Sambo shi fara kawo maganar, shi kuma Alhaji ya mai da wannan. To haka aka yi, ya yi takara cikin iyawa Allah ya zama memba kuma ya zama speaker. Shi ne tashin farko na insan an ayyana magana takara a tarihin rayuwata. To a kwana a tashi shekaru 4 suka shuɗa, aka dawo ta takarar.
Karo na biyu.
Karo na biyu, karo ma na uku, domin Yarima ya ƙare wannan lokaci. Mai daraja gwamna Mamuda ya shigo. Dab da Mamuda zai ƙare aka zo wata takarar, to kuma muka sake gwadawa. A wannan lokaci jam'iyyar mu ba ɗaya ba. To sai muka ga dama ce, tunda mun samu bambancin jam'iyya, yanzu ba da shi muke takara ba. Saboda an riga an tarbiyyantar da mu cewa gida ɗaya ne, iyayenmu sun tashi tare, abu guda muke, to ba mu iya takara da juna. To shine sai na fito takara, yana wata jam'iyya, ni ma ina wata jam'iyya. Da Allah ya so yadda abin da ya faru ya faru. Ƙarshen ta ma dai wata 3 kamin zaɓen dole na gudu na bar ƙasar. Bani nan aka buga zaɓe, aka bani labari cewa na ci zaɓe. Mataki na farko a tarihin rayuwata a ce an yi zaɓe na ci. Wannan shine na farko. Abin da ya faru har ya kawo tafiya ta abu ne yana da yawa. Siyasa ta shigo da ƙalubale da, amma dai ƙarshe babban dalili shine a rigimar siyasa ta shigo wadda ta nuna daidai cewa babu zaɓi sai na tafi gidan yari. A wannan lokaci na yi kwamishina na finance na Yarima, kuma waɗanda Yarima aka yi. Don haka ana biɗar ƙafar Yarima, lalle sai an kama ni a wannan lokaci. So abin da ya faru ya faru, mahaifina ce to wannan abu ga yadda ya zo, kuma za mu rungume shi a yi shi ko ta halin a'a. Abu guda yake roƙo na in mashi. In akwai yadda za a yi, don Allah in tahiyata in bar ƙasa. Wanda in na bar ƙasa, shi a bar shi da duk rigimar da annan. Abun da babban baƙin ciki ne a ce an kama ni ina gidan yari, kuma shina da rai ne ba abin da zai iya yi. Ya ce in tausaya mai da wannan baƙin cikin in tahiyata. Ita ko rigima ya yarda a yi ta yi. Shekarunsu sun isa a yi, kuma ya yarda a yi. To wannan dai shi a abin da ya wajaba mani. Na ta ƙoƙarin irin tawa fahimta in lura da shi cewa manyan mutane a tarihin duniya tun lokacin daular Usmaniyya, Allah ya jarabe su da zama gidan yari kamin su samu ɗaukaka. Wala Allah ko irin wannan ne Allah ya auna ni da shi in bari in tafi gidan yari, domin an riga an kai ƙarshe, an ba da, an yi ruling ma a kotu cewa da an ganni an ba da warrant a tafi da ni gidan yari. To da kamar ya ɗan saurare ni, Wata rana ana tashi na zo gaida shi, ya ce ya ta istihara, hankali ne bai kwanta ba, nawa ba irin wancan ba ne. Shi yana son duk yadda zai ya kare rayuwata ga abin da aka tafi gaba. Don haka don Allah in tafiya ta in bar mashi gida ne. To shi dai ne babban dalili wanda ya sa na yi hijira na bar ƙasa. Abin da ya faru kala-kala.
Gaskiya ne.
Za ka sha mamaki. Bayan an ta cigiya ta nan ba a samu ba, aka ba da cigiya a Kaduna. Akwai sadda aka ruhe ni a cikin gida kwana 14. 'Yan sanda na bibiyar gidana na Kaduna, ban san inda zan hita ba. Domin ina ta ƙoƙari, wato a wannan lokaci ba wai zaman gidan yari ko ruhin da ya dame ni ba, amma bin umarninsa. Don haka a lokacin kwamishinan 'yan sanda Yabo yana Kaduna, shi aka ba umarni tun daga Abuja cewa duk yadda zai ya kama ni ya tabbatar ya ba da ni. Da kuma sa aka tsara gida, kuma ina cikin gidan. In mota za ta shiga sai an duba, in za ta hita sai an duba. To cikin ayo Allah dai kuma Allah kawo hikimar da ni samu ta hanyar wani dan uwana mai karambani ya gwada min yadda za a yi. Na hice suna zanne wurin. To wannan dai a gurguje na samu na tafi, na samu na fita. To da na fita din kuma aka bi ni har Lagos. Lagos ina kan layi na hawan jirgi aka yi min waya cewa layin nan da nake in na kai can ga security an ba da hotona da lambar ticket ɗina, ga jirgin da zan hau, don haka za a kama ni. Wani bawan Allah Shehu, ma'aikacin tsaro, ya bugo, Allah sa kuma ya same ni. Sai na hita layin da 'yar jikata. Na shiga makewayi, na canza kama, na zan abin nan, na haura, na bi boda, na hita ƙasa. To wannan dai a taƙaice wannan tarihi ne wanda maza yana da kyau a ji maza ina sun ka fara.
Gaskiya ne.
An yi gwagwarmaya kuma an yi faɗi tashi ƙwarai da gaske.
To masu sauran mu, kada a manta dai muna tare da ɗan takarar kujerar majalisar tarayya mai wakiltar Gusau da Tsafe, Honorable Sanusi Garba Rikiji, a cikin wannan shiri na Ba a Wane Bakin Banza. To yanzu sai mu shiga ga dalilin da ya sa kake jin waga kujera, tunda mu ka faɗa mana tarihi kuma mun ji irin gwagwarmayar da aka yi, yanzu ga ka zo bisa wannan a buƙata da kake nema.
Kamar yadda aka sani, na yi takarar wannan kujera hijira ta 2019, kuma cikin iyawar Allah, Allah ya ba mu cikakken nasara. Abin da ya faru ya faru, kowa yana sane a ƙasar nan. Muka zo kwana 3 ya rage na aiki a tabbatar da mu cikakkun 'yan majalisu. Kaddara Allah ta sa aka ce an yi hukunci, kuma wannan zaɓe duka an dakatar da shi. To kaga matashiya kenan. An bagire na tambayar da ka yi na me to daga nan aniyar ta fara. Cikin iyawar Allah, sai gashi na samu mukami na shugaban ma'aikata na Majalisar Tarayyar Najeriya. To nan fa ra'ayin wannan kujerar ya karu, ganin na ga abin da ban san haka yake ba, kuma da can ban san shi ba. A wannan matsayi da nake tsawon wata 40, ba wata 20, na ji ka ambaci wata 20, wata 40 ne a wannan ofis na shugaban ma'aikata na Majalisar Tarayya. Aiki na yana da faɗi ƙwarai da gaske a wannan lokaci, domin ni ne kusan mai gudanar da ita wannan majalisa gaba ɗayanta wajen gudanar da ayyuka da gudanar da ma'aikata da kuma tabbatar da cewa ma'aikata kowa ya yi irin aikin da ya wajaba a kansa, tare da kula da dukkan tsari ko wani iri wanda shi shugaba na speaker na ƙasa Femi Gbajabiamila zai yi. Dukan shata mashi tsari na akalla wata ɗaya, ga inda zai sa kafa can, ga inda zai sa kafa, ga inda zai fita, ga inda zai huta, ga inda zai tafiya. To kuma in tabbatar cewa wannan jadawalin an tsare shi, an tabbatar cewa ya gudana. To ba shi ne a muhallar shahid ba, wato irin tunanin da duk da na yi speaker a Zamfara shekara 8, kuma ɗan majalisa nake, na san rudiments Da duk yadda tafiyar da majalisa yake. Amma dai na san shige da fice da kuma tsari na yadda gudanar da majalisa yake. Amma duk da haka, wannan ofis ya ilmantar da ni ƙwarai da gaske, kuma ya sa na fahimci cewa, na gano kuma na fahimci cewa ga dalilan da ya sa mu a wannan ɓangare na Najeriya, musamman arewa maso yamma, muke cutuwa wajen shugabanci. Shine wato rashin samun ingantaccen wakilcin da ke iya sa mu tsayu ƙwarai da gaske mu iya kawo gwamnatin tarayya da kanta a jiha, saɓanin yadda ake tafiya yanzu. Wannan aiki, cikin aikin Allah ya kaddara akwai members 360 a majalisar tarayya na wakilai. 10 daga ciki hakimai ne, su ne manyan masu mukami 10 Cikin majalisa.
cikin majalisa.
Kuma shi speaker na kowane lokaci shi ne shugaba na wannan mutane 10, kamar council kenan. To, cikin iyawa Allah sai kuma ni na zama ni ne sakatare na council ɗin.
Kuma.
Saboda haka abin da duk wannan mutane 10 za su zauna su aiwatar, ina tsakiya. Ni ne mai rubutawa, ni ne mai aiwatarwa. Dukka wani decision da suka cimma, wani hukunci wanda ya shahi tarayyar Najeriya akan kowane al'amari, su za su fito da su, su sa sauran 350 a hanya.
wani hukunci,
To, ni a sakatare, ni zan rubuta, ni zan aiwatar da shi kowane iri. Da kuma duk wata hulɗa ta jekadanci tsakanin Najeriya da ƙasashe 171 da ke ma'amala ta kusa da kusa, waɗanda ke da embassy a Najeriya, kuma ni ke tsakani. Saboda haka wannan ya buɗe ido na ƙwarai da gaske. Na fahimci irin wato tserewar da aka yi mana Nan arewa wajen tafiyar da mulki irin na majalisa da kuma kawo ingantaccen ci gaba wanda zai taimaki al'umma.
na arewa.
Domin ita majalisa, kamar yadda duk aka sani, wani fage ne mai zaman kai ne, kamar a ce fage na likitoci ko fage na matuƙa jiragen sama. Fage ne na kai ne wanda kamar fage na lawyers kuma akwai abin da ake ce ma language da kowane irin environment, Ko yare ko harshe da ake magana da shi.
yare ko harshe.
Yau wanda bai taɓa aikin majalisa ba, ka ɗaukai ka ce ka zaɓe shi ya tafi majalisa, ko da yana karantar da ilimin Turanci a jami'a, akwai kalmomin da za a faɗi na majalisa bai san ma me ake magana ba. Kamar yadda likita in sun zauna suna magana, malami mai koyar da Turanci a jami'a, in suka ɗauko maganar su ta likitoci suna yi, akwai terminologies da za su faɗa, Wasu kalmomi da sai likita ɗaya ka saurin kama su.
kalmomi.
Idan lauyoyi na ma yanzu, lauya in ya shigo nan aka ɗan taɓa magana, yana gane wanda an lauya da wanda ba lauya ba. So irin wannan ɗaukar wanda bai san wannan ma ita shi yaren ba ma, kace ka kai shi majalisa, kuskure na farko kenan. Akalla zai shekara 4 yana koyon wannan kalmar da sanin sunan kowace irin takarda, da in an haɗe ta mi'a aikin ta, mi'a ba aikin ta ba, mi aka ɗaurawa ta warware ko ta kwance. Duk ilimi ne na majalisa wanda na lura sauran jihohi sukan lura da wannan. Mahi yawan waɗanda suke graduating su tahi majalisa ta ƙasa, to za ka iska sun samu asali daga majalisar jiha, saboda aikin iri ɗaya ne. Kamar kanikanci ne na babban mota da ƙaramin mota, bakaniken trailer da makaniken ƙaramin mota. Idan ya san wannan sunayen, to zai kamawa nan da nan.
Ga menene ka to kaji kuskure na farko. Ka ɗauki mutumin da bai taɓa zuwa majalisa ko ta jiha ba, bai taɓa aikin majalisa ba, alhali majalisar nan tana da wani yare wanda zai shekara akalla 4 yana koyon wannan yaren.
bai san
Ba wai ya san me majalisar take ciki ba, bai cikin wannan layin. Za a yi hidimin majalisar, bai kai ga ɗan kallo ba. Abinda dai an hakin shi na wajiban in wata ya yi da allowance da wane ne zai ji ɗararar yagal alert. Kila shi ɗaya hankali ne, amma yana ce yana karatun shi, in an ka ce takarda kaza aka mai, in an ka ce abu kaza a aka mai, wannan karatun ya ishe shi shekara 3 nan, don 3 ne zuwa 3.5, raguwar duka an koma gida zaɓe. So kaji kuskuren da farko da muke wannan. To ni sanin da na yi kuma na riƙe majalisar jiha shekara 8 ya bani babban haske da babban ilimi da fahimta na cewa to yanzu na shigo babban ɗaki. To da na shigo babban ɗakin kuma, cikin iyawa Allah sai aka jeho ni tsakiyar inda duk memban da ka sani 300 ɗin nan da 50 da na ambata ba su isa su shigo inda muke zauna mu yi.
Mutanen ga 10.
Mutanen ga 10, ina tsakiyar su da biro a matsayin sakatare. Idan gardama ta kamre, 10 ga suke voting. Ni ke determining in sun yi voting in gane matsayin gida. In an samu shidda, ita ta shugaba speaker tana da nauyi. Idan na riƙe ta, sai in auna in gani taran da suka rage wani ɓangare suka bayar. To shi zan tabbatar cewa hukuncin da mulkin majalisar tarayyar Najeriya ta tsaya kan shi, aiwatar da wannan kuma nauni. Shi yasa kake ji ana cewa chief of staff ƙarfin shi ya yawa kamar na shugaban ƙasa. Saboda Ko Gambari ko wancan da ya wuce, za ga an ce ƙarhin.
Gambari ko?
To ƙarhin shi ne umarnin duk da shugaban ƙasa zai aiwatar, su za su aiwatar da shi. Don haka dole a dubi cewa eh, lallai ƙarhin su ya kai ƙarhi. To haka na riƙe matsayin wannan ofis da kuma gudanar da wannan majalisa. So abinda na fahimta a taƙaice, ya kamata jama'a mu kiyaye da wannan, su sauran jihohi suna renon 'yan majalisar tarayya daga majalisu na jiha, su gina su da ilimi na aikin majalisa, su gina su da karatu na aikin majalisa, sannan su yi graduating, wato su a yaye su, a yi la'akari da fikirarsu da iliminsu da gogewarsu lokacin su, tunda konan majalisa ta jiha an tahi, kana ganin yadda ake raba abin, ha babba ha ƙarami, wani yaron wani, amma duk su guda, saboda fikirar ba ɗaya ba, ilimin ba ɗaya ba, basirar ba ɗaya ba, nasibin ba ɗaya ba, gogewar ba ɗaya ba. So za a ga cewa an aza su, an ce wannan shine speaker, wannan shine leader, wannan shine mataimakin, wannan shine. To in an gama ƙirga sai haga wato da sauransu.
Da sauransu.
Eh, da sauransu. To kaga da sauransu. To ana dubawa wanda ciki aka yaye ɗan duman da kan zan mazari da nan sai yauwa. To tun nan aka reno nai, sai a ce to wannan ya girku, in ya te tarayya zai yi tasiri. Shi yasa za ka ji an ji ɗan majalisa wane, ka ji duk Najeriya in ta buga wane, in kana screen za ka ji ana haɗin wane, wane, wane. To can ma in an zo ana awo da hikima da ilimi da fikira da wadda ka zo da ita, sai a aza ka inda ka dace. Idan ka zo dundum, sai su baka dundum.
To ba ana zuwa a karatun ƙarin ilimi, retreat?
Wannan retreat da ake zuwa, 'yan ƙananan abubuwa ne na yau da kullum, da yadda za ka gudanar da kanka, da yadda za ka gudanar da ɗan ofishinka, da 'yan ma'aikatan da za a baka ka yi aiki da su, ka san aikinsu, ka san naka aiki, da ɗan tsarin da za a yadda aka biyan ka 'yan allowances ɗinka, da 'yan an ba da allowances ɗin yadda za ka yi retirement, ya aka cewa ka yi hisabi.
Yadda ka kashe su.
Yadda ka kashe su, ka yi bayani. Duk shine ake wannan, bai taka kara karya ba. Shi ilimi na karatu na ta yadda majalisa abu ne da za ka koya yau da kullum, ba nan take ba. Kuma yana da haruffa da kalmomi irin nasu.
Abu ne in na yanzu da in ce ma board and proceedings, me aka nuhi da wannan? Na ɓace ka, ko kai malamin jami'a ne.
Gaskiya ne.
Ire-iren waɗannan suna da nasu kalmomi waɗanda suke to wanda duk ya samu foundation na farko daga majalisar jiha, to irin suke tasiri a majalisar tarayya. Amma in ka ɗauki ɗanye wanda bai ma taɓa zuwa majalisar ba, to ka kai shi ne a koya mai karatun majalisa.
Waɗannan shekarun da zai yi.
wannan Shekarun na 3 da zai yi, kafin ya iya allo ne shekarun 3 su yi. Don haka bai gane karatun ba, balle ya kwato abin da ya kai kwatowa, balle ya shiga a yi da shi, balle ma a ji shi. To in ya yi sa'a ya dawo na biyu, to zai ɗan gurgusa. It's in stages, shi yasa suke cewa ranking.
Ya zo karo na biyu.
Ya zo karo na biyu ya zo. To ko karo na biyu sai mai matukan nasibi zai gurgusa ya kai kusa da manya. Wato ban ga inda ake da tsari irin na babba da ƙarami ba kamar barikin soja, irin majalisar tarayya. Yadda ka san barikin soja, babba na wuri na, ƙanana na nan kala kala, mataki mataki bayan shi. So wannan shi ya bani wato ilimin cewa
Ya kamata
wakilci na al'umma gare ni da wannan ilimin da na samu, to ba ya kamata ba ma, ya zama wajibi, domin cutarwar da muke ta samu muke cikin wannan al'amari.
Mu arewa ko Zamfara Haka ne.
Mu arewa. To Zamfara mahi tsanani, amma ya taba arewa. Yanzu ka kama arewa akwai wayanda yanzu kamar Ado Doguwa da kake ji na Kano. Duk wanda ke buɗe rediyonsa zai ji ana magana Ado Doguwa shine house leader.
Wannan sai ka ji shi.
Zuwan shi majalisa na shidda kenan.
Na shidda.
Na shidda. Saboda haka ya girku, ya ginu, ya karantu, ya gogu kafin a fara ji ne. To ka ayyana wanda ya tai so ɗaya ko so biyu aka kwaɓe shi, ko wanda ya bai wanke allon harin ba, an ka ce kuma shi kenan ya tai gida.
Gaskiya ne.
So amma ni abinda Allah ya taimaki al'ummar jihar Zamfara da shi, bai yi wannan mukami da na samu ba karo na farko da aka samu a wannan ɓangare na arewacin Najeriya. Na ɗaya. Na biyu, sa'ad da na yi irin mutanen da na yi aiki da su, mutanen Lagos, mai gidana gogaggen lauya ne da ya tashi, Gogaggen lauya ne da ya tashi a America, kuma ko America babban lauya ne.
Aiki. Shi Femi.
Shi Femi Gbajabiamila. A ilimin shi ya amfanar da ni.
Gaskiya ne.
Na samu gogewa, na samu fahimta abubuwan da da ban sani ba a matsayin da nake a nan jihar Zamfara. Sannan kuma wannan wuri da na samu shiga na tsakiyar masu gudanar da ita majalisar ya sa na san sirrin da kana iya samun ɗan majalisa ya je so uku, so huɗu, ba lallai ya samu wannan nasibin ba.
Again.
Saboda haka ina da yaƙini kuma ina da ja'i ga Ubangiji, idan al'ummar Gusau da Tsafe suka bani wannan dama, za su ga bambanci na wakilci.
Masha Allah. To yanzu sai na
Wannan alkawali ne da na yi ma Allah, na yi ma kaina, kuma ina ikhlasi ga abin da na ƙudurta da kuma abin da na ambata wa Allah akan wannan buƙata ta cewa kan wannan ikhlasin ni na san zan iya canza al'amura fiye da yadda ake yin su yanzu.
To a tsawon watanni 40 da ka yi a can majalisar tarayya kana sakataren wannan shugabanni, ko za mu san nasarorin da ka samu tsawon ga lokaci, irin taimakon al'umma da kai ko wasu abubuwa, ko da kaɗan ne mu ji?
Alhamdulillah, duk da a wannan mataki ba na je ba ne akan an zaɓe ni. Allah ne cikin iyawarsa ya zaɓe ni da kanshi. Amma ina samun kaina wannan wurin, na waiwayo gida. Kuma wallahi ban taɓa tunani zan bayyana wajen bayani a ce me kai me kai ba. Ina ganin abin da ne kawai abin da ya kamata ne in dawo da shi gida cikin damar da Allah ya ara mani. Bugun harin na kawo mashin 500 Da wannan keke napep mai Mai taya uku guda 100.
taya uku.
Da na zo, sahibai na ga sunan su Ibrahim Tanko, wasu sun ta ban shawara a aji wannan dai har can ga ce a'a, ba ni jinkiri wurin alheri don ban san gobe ba. A hitar da su a rabar. Ku je ku ƙididdige wanda zai kamata a ba 'yan majalisa ta da nika iya tunawa, abokan siyasa da aka yi gwagwarmaya da wa aka zo aka raba. Sannan a kammale, na san a ma'aikatu kamar guda 10 na tarayyar Najeriya na kawo ayyuka na empowerment da ba su na dogaro da kai, waɗanda ba su kasa amfanin mutum 3,000 ba.
na dogaro da
Kuma na ce ban ayyana in rubuta ba, bana lissafi. Na ɗauka wani aiki ne na ikhlasi, kuma aiki ne na samu kaina wurin da ya kamata ina iya yin shi, kawai na yi shi.
Ai, sama sama.
Ɓangaren makarantu, ina iya tuna akalla ba a kasa classroom da ya kai guda 60 da makewayensu waɗanda na gudanar a makarantun ne daban-daban. Makarantun nan mun fara da makarantu na karatun boko wanda suna na za a iya ambaton wasu a nan gari, wasu ma ba nan Gusau.
Gusau da Tsafe ko Gusau ɗaya?
Ba Gusau ɗaya ba, ba ma Gusau da Tsafe ɗaya ba. Ai kamar na ce ma, na ɗauki kaina matsayin ɗan Zamfara ne, kuma ina wakiltar Zamfara. Ko duk ɗan Zamfara inda yake, ina ganin yana da haƙƙi kan wannan abun da Allah ya bani. So na watsa abun, wani ma ba a ji shi ba, ba a san shi ba, sai dai in ce a kai an kai Ƙauran Namoda ta hanya, an kai Birnin Magaji, a haka dai duka dai an kai Anka, an kai Mafara, ayyuka irin waɗannan na alheri. To amma dai ɗan wanda muka yi tunanin cikin garin Gusau, kaga in ka je Nizamiya, akwai azuzuwa nan da muka yi, block of six classrooms guda biyu biyu, da Nizamiya da Kacal da Zawiya da makarantar nan Gida 100, ga sunan dai, Gwagwaza. Ɓangaren tituna, mun yi titi nan na Kasharuwa. Yanzu haka cikin Federal Medical Center da na fahimci cikin matsalolinsu, mun yi musu gidajen ma'aikata. Suna da wannan matsala, likita ya zo visiting likita dai, amma bai da wurin da zai sauka. Muka yi ƙoƙari a kawo gidajen likitoci, aka yi, suna nan.
Asibitin Jambulo.
Asibitin Jambulo. To bayan an yi, sai na lura ai mun yi aiki amma mun rago shi. Hanyoyin da za a bi a kai ga gidajen in damina ta yi, to ba ƙaramar wahala likita yake sha ba. Duk wanda zai bi yanzu zai ga ma'aikata na ana aiki kamar Julius Berger. Na ce maza a fasa hanyoyin nan, a yi su su kai gidajen nan kuma su kewayo asibiti.
Shi wanga aikin aljihunka ne ko ma'aikatu aka samu?
Wannan aikin kowane akwai, kowane akwai, amma dai ba zaɓe na aka yi ba. A kishi na ne da tunanina da damuwar da nake da ita da damuwar mutanen Zamfara. Don abin da na gane ma idona a matsayin chief of staff, na cika da damuwa akan damuwar mutanen Zamfara. Takaici yana da yawa, da kuma irin fintinkau da aka yi mana, an tsere mana, babu magana, an tsere mana. So muka zo kuma muka gina wani wuri na physiotherapy wanda sai an referring mutane sun je Shika wajen gasa kashi. Duk wanda da ke da matsala ta gasa kashi da wane ne, mun yi katafaren wuri nan inda ake wannan aiki. Ba buƙata yanzu a je Zaria, ba buƙata a tai Kano Teaching Hospital, Aminu Kano, ba buƙata a ce sai an je UDUTH. In dai mutumin Zamfara ne adda matsala ta kashi, ko aka yi mai wani gyaran gwiwa ko riƙe jiyoji ko manyanci, yana na an gama kuma ya ci gaba da aiki. Wani abun sha'awa da Allah ke amfani da niyya kowace iri. Ran nan na zagaya in duba aikin, in ga mashin ɗin da aka kawo, sai na iske wata gwaggota an kawo, suka ce ita ce marar lahiya ta farko da sun ka fara sa wannan wuri. Saboda haka shi aikin alheri Duk abin da ka yi, kanka kawwa. So na ji daɗi ƙwarai. Suna zuwa na shiga ci, ah, gogo. Sai likita ya ga na duka na gaida ta, yana mamaki, ya ce, "Ah, ji wannan." Ya ce ita ce mara laya ta harko, don ba a buɗe aka yi an yi bikin buɗewa ba, amma aka turo ta su ga ya kamata su shiga su gasa ƙasanta su yi mata aiki a wurin. Na cika da farin ciki, na ma Allah godiya.
Gaskiya ne.
Sannan gini yana nan wanda muka yi ana kai, ya fi kowane gini girma a cikin wannan asibiti ta Bulo. Ko kana wurin masallacin Malam Umar Kano ma za ka hango shi. Mun yi tanadin akalla zai ɗauki gado 100.
Gado.
Tiyata, gadaje na yara da masu haihuwa akalla mutum 100, da kuma ɗakin gwaje-gwaje na zamani wanda idan an kammala shi, gwaje-gwajen da ake cewa sai an je Kano a yo, ko na majina ko na jini ko na wani ƙwaƙwalwa, bi iznillahi ta'ala mun ɗauke wannan. Akalla aikin wannan ya kai akalla 70% yanzu.
Kashi 70.
Kashi 70 bisa ɗari, domin an kammala rufi da komai, yanzu kayan kyale-kyale ake makalawa da kayan wuta da kuma aikin waje. Yana nan ana yi bi iznillahi ta'ala. Ina da ƙuduri cikin iyawa Allah da nan zuwa wata guda a ce an zo an buɗe wannan wuri kuma an fara amfani da shi.
To da yake masu sauran mu, kada a manta dai muna tare dan takarar kujerar majalisar tarayya wanda zai wakilci Gusau da Tsafe a majalisar tarayya ƙarƙashin jam'iyyar APC, Honorable Sanusi Garba Rikiji. Yanzu mun ji nasarorin da ka samu, ga ka fito takara kuma. Mi a ƙudurorinka game da Gusau da Tsafe yanzu?
Kamar yadda na yi matashiya, bi iznillahi ta'ala, ni dai idan Allah ya ara mana lumfashi kuma mun samu wannan dama, za mu canza tsari na shugabanci. Saboda yanar da ke idanun waɗanda akan tura can, ni ba ta ido. Inda na je da ita to ta fita. Duk abin da duk kusar da za a ɗaura majalisar tarayya, sai dai in dibi mutum, domin ni gudanar da aikin wannan ofis na huɗu. Sannan a duka institution ko hukuma zan ce ta majalisa, ta Senate da House of Reps, suna da kuma level na shugabanci. To a can in an tahi wancan level na shugabanci na haɗaka na gaba ɗaya na tarayyar Najeriya, mai gidana shi an mataimakin Senate President, ni kuma ni an mataimakin sakatare na wannan kwamiti. Saboda haka sadda duk baya nan ko yana ƙasar waje, shi sakataren wannan kwamiti, wanda shi ma chief of staff ne na Senate President, to ni ne sakatare na ɗaukacin wannan hukumar kaf.
Senate da Reps.
Da Reps. Kuma hukumomi ne uku suke aiki tare. Ya kamata in ɗan faɗakar da wannan. Akwai hukumar gudanarwa ta ita majalisar tarayya, tana da tsarin mulki kamar kowace irin hukuma ta tsarin ma'aikata. Suna da akalla ma'aikata 7,000.
Majalisun.
Ma'aikata.
Majalisun da ke
Ita majalisun biyu suna da ma'aikata akalla kusan 7,000 wanda ke aiki ƙarshen wannan hukuma. Tsari na aiki na civil service yadda yake ko'ina, ita ce wannan hukuma ana ce mata management, National Assembly Management. Suna da highest ranking officer wanda ake ce ma Clerk of the National Assembly. Shi ne kaga in shugaban ƙasa ya zo, shi ne mai masauki ne, zai shiga gaba, shugaban ƙasa na bi. In ya zo da ɗan akwati ne na budget, shi zai ba a kai shi can inda sanda iko a aji. To shi ne wannan yana da akalla mutum 7,000 da wani abu.
To
Bangaren house, ɓangaren
na so mu dawo nan Zamfara, abinda mutanen Gusau da Tsafe za su amfana. Yanzu na ji ka faɗi guda, ka ce za a canza shugabanci. To duk kowa ya ɗan fahimci haka. To nan ɗan abubuwan da kaka ganin matsalolin Gusau Da matsalolin Tsafe wanda kake ganin za ka taimaka ka shawo kansu.
To, kamin in je can, ai wancan fata ne da kuma tsari da muke. Ai mun ci zango mai yawa da ya kamata jama'a su sani. Ni na kawo tsari a nan na ɗaukan marayu. Akwai wani tsari da mai gida na fito da shi a duk faɗin Najeriya. Ya gaya zai yi taimaka ma marayu a Najeriya kaf, a sa su makaranta, a ɗauki ɗawainiyarsu, su shiga cikin foundation ɗin shi da tarihin rayuwa ta yi. Shi Femi Gbajabiamila yana so gina wani tarihi. Ya tura mu muka fara da wata unguwa ta talakawa da ke cikin Abuja. Unguwa ce haka ta musakai da wane ne, nan muka fara gwada wannan shiri. Muka ɗauke su, ya haɗa kwamiti mai ƙarfi, ya ajiye kuɗi masu ƙarfi da na waje da na gida. Ya ce a reni waɗannan yaran ɗiyan musakai ɗin nan, a sa su makaranta maza da mata, a lura da lokacin biyan school fees ɗinsu a biya. Ana kuma bibiya, an yi configuring ga system, duk inda ake an ka buga, in kana kan system ɗin za ka gan su, waye karatu, mai an result ne, mai yake ciki. Muka zo kuma Kano muka yi Rimin Gado, muka zo a Kaduna muka yi. To dan sai na ce mashi akwai buƙatar ya bani dama a zo a yi Zamfara. Ga sauran wuraren da muka yi, inda muka fara yaro 100 muka wa. Sauran wuraren da muka yi subsequently 150 50. Ya ce, "Chief, ka yi duya da kake so. Na san state ɗinku na da irin wannan matsala." Na ce, "To, in yadda nake so, yaro 500 zan ɗauka." Yara 500 muka horat, muka zo nan gidan mai martaba sarki, aka tabbatar da su, aka sa su makaranta nan Sarkin Gusau. Kuma binni da ƙauye aka ɗauko su, aka yi musu uniform, aka yi musu tanadin karatu, kuma muka gano makarantu na kusa da su muka sanya su. Kuma muna nan muna bibiyar karatu, kuma mun allaka kowane segment, kowace jiha akwai mutanen da muke sa suna kula da ɗaliban da muka ɗauka. To wannan suna nan suna girma. Umarnin da ya bani cewa shi zai ci gaba da kulawa da su yana taimakawa, amma idan ya kai level, don ya yana gabana, ya ce idan ya kai level ɗin da ya kasa, in ɗauki alkawalin ni zan ci gaba. So kaga wannan babban Kula da marayu da sa su makaranta.
Kula da marayu.
Har ranar nake ma mai martaba Sarkin Gusau albishir.
Sarkin Katsina.
Sarkin Katsinan Gusau albishir, ubanmu Alhaji Ibrahim Bello. Na ce, "Kaga wannan rana, ya mai martaba, ka rubuta ta ka aje. Yaren nan ɗayan marayu 500 yau da muke yayewa, muka sa makaranta, aka yaye masu wannan, kuma aka ɗora su ga hannun da zai kula da su. Wata rana za a tuna wannan ranar cewa lokacin sarki wani an ka kai mu barkar sarki, an kai muna kaza, an kai muna kaza, yau ga mu ne a matsayin kaza." So kuma wani abu ne mai tarihi ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
So bayan wannan, wajen taimakawa da haskaka gari, mun kawo abin nan da ake ce ma solar light, wanda bai kasa pole 500 ba ya zuwa yanzu. Na faro daga ƙauyuka.
Solar.
Ba sai Gusau.
Gusau da Tsafe ko Kudu?
Ba sai Duk jihar Zamfara. Duk inda na san ana tara kara a cinna wuta a ga haske, nan na fara targeting. Musamman inda ba ma har cikin Zamfara ba, tun daga Zaria, ƙauyukan da ke nan, duk ƙauyen da na ga ana karatun Islamiyya, ana tara kara, sannan a ga haske. Yau wanda ke lura zai ga an sa solar wurin. Muna tahowa har muka shigo Zamfara, muka faɗa makarantun na addini, su zawiyya da sauran wurare, duk dai suna nan za a gani. Cikin Unguwar nan mun an yi, ba ma ana yi ba, an yi.
Ana yi ko?
Yanzu haka jiya ake bani rahoto cewa last batch na pole 45 Wanda suka rage da aka sa Tsafe da Gusau, PA na yake ce mani ga suna an kammala, kuma.
waɗanda suka rage.
Kuma ya sallami wayanda suka yi aiki.
To na so misali Gusau da Tsafe, na san ba ka rasa la'akari da wasu matsaloli da ke damu waɗannan al'ummomi. Waɗannan matsaloli ne kake kan lura da cewa akwai su Gusau da Tsafe, wanda kake ganin in Allah ya kai ka ga kujera za ka magance su?
Babban abin da ya taɓa ni kuma yake ɗaga min hankali shine matsalar tsaro. Matsalar tsaro ga al'umma. Mun sani nauyi ne na gwamnatin tarayya, kuma jiha tana ba da taimako ne ga duk abin da za a yi na tsaro. A matsayin wakili na tarayya, ina da rawa.
Eh, ina ji.
Ina da rawar da nake iya takawa wajen shajja'awa da ƙarfafa ma jami'an tsaro wajen turo su ma su zo nan Zamfara daga can. So wannan shine awalan abin da ke guri na.
Tsaro.
Harkar tsaro.
Ɗaya.
Don yanzu haka yawa akan kira ni ƙarfe 1, ƙarfe 2, a ce mutanen wuri kaza ga halin da ake ciki, mutanen wuri kaza ga halin da ake ciki. Wani lokaci sai mun buga waya ga gwamna, an buga ma kwamishinan 'yan sanda, an buga mawa, an buga ma, sannan a tattara. So ina ganin wannan dama idan aka samu, kuma Allah ya bani iko na kutsa kutsawa da nake so, irin wadda nake so in yi, to zan kai inda ina da damar da duk da ma'aikatan tsaron ana raba su ne duk ƙasa baki ɗai, amma ai kowa san gidansu, in ji Malam Aminu Kano, kowa san gidan ubanai. To dole in mu jajirce in ga cewa su kansu, don yanzu ka ga sau da yawa ko an kawo kwamishinan ɗan sanda ko kwamandan soja, yana da iyakacin abin da ya ka iya yi, wala Allah kayan aiki sun yi kaɗan ko yawan ma'aikata. To wannan ɗan majalisa tsayayye yana da yadda zai kutsa ya yi. Sannan kuma kamar yadda ake bajinta ta kowane hili, su kansu gidan sojoji da gidan 'yan sanda akwai bajintattun da in an kai su ga wuri an sa an kai su, an kai ma'aikaci. To can a matakin Najeriya sai ka yi kokuwan ma wane ne za a kawo. Yanzu samun kwamishina ɗan sanda Kolo ba ƙaramin yaƙi mai daraja gwamna ya ba. Gwamnoni ke neman yadda za a yi a kai shi jihar su. Alhorma ce sai jajirtaccen gwamna. Sau haka ko ma'aikatan da aka turowa akwai mataki na jajirtattu wayanda in kana da jajirtaccen zai yi tsaye a ga cewa wurin ku an ka kawo su don a yi maganin abu. Ta ɓangaren majalisa ina da rawar da nake takawa in ga budget ɗin da suke so na kuɗi. Na kafe kafa ciki da bai na budget ɗin, na sani, na ga cewa an yi musu don akwai abin da su kansu jami'an, manyan jami'an tsaron suna kamun kafa suna neman alfarma majalisa ta yadda a yi musu saboda halin da suke ciki, su ma su iya su sauke su ma nasu nauyin. To nan dan majalisa na iya shigowa. So wannan kenan. Bayan shi, ɓangaren ayyuka, issue na quota system, an tsere mana fintinkau wajen samun wakilci a tarayyar Najeriya. Ina speaker na taɓa kafa wani kwamiti wanda gwamna ya amince, Gwamna Abdulaziz Yari.
Nan Zamfara.
Nan Zamfara. A je ma'aikatu gaba ɗaya na gwamnatin tarayya, a ɗauko mana jadawali shin da ina da ina muke da mutane, kaso federal character system da aka yi wanda yake akwai doka da ta establishing, dole a yi raba daidai wajen mukaman tarayyar Najeriya. Shin da ina da ina da ina da ina muke da gurbi wanda ba a cika ba? Ina ne aka yi muna a gulu da kan zabo, aka sa wanda ba mun ba, aka ce kuma mun ɗin ne? Suka zo da rahoto, muka yi ta ƙoƙarin yadda za mu implementing sanayya da a aiwatar da shi.
Za a aiwatar da
Bai yi ba har time ɗin ya wuce.
Har lokaci.
Hawan lokacin mu ya shige.
Gaskiya ne.
Da wannan masaniya wannan a kaina, Ina majalisar tarayya, zan tabba insha Allahu zan tabbatar cewa kason da ya kamata a ba Zamfara na gurabu na mukami da ayyuka, to sai dai in ana ɗan karuwa ma a karo mu da wasu, don mun sha wuya.
Insha
Don na yi wani, akwai wani abu da ya taso daga UNICEF, you may be interested. Shi wannan wata dama ce aka samu daga Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce a raba shi ƙwarya shidda, kamar yadda Najeriya take daga ƙwarya shidda, ko ina a ɗauko jiha ɗaya. Aka rubuto, sai aka samu wani ƙwararren ɗan boko sai rubuto Kebbi ta wakilce mana. Na yi sa'a, na yi sa'a sai ga takardun sun zo teburina. Na duba, na karanta, za su ce kuma ana son recommendation na majalisa. Na ce to ai ba shi ba abin nan, abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce, duk jihar da aka sa yanzu kamar munan ɓangaren mu,
Sokoto, Kebbi,
Sokoto, Kebbi, Zamfara, Jigawa, Kaduna, Katsina, duk jihar da an ka ɗauko ta yi. Sai na rubuta protest, na ce in akwai jihar da ya kamata a yi jinƙai, in akwai jihar da ta wahala, in akwai jihar da ka buƙatar taimako, cikin waɗanga bakwai za a yi mana adalci, dole a sa Zamfara.
Gaskiya ne.
To dole aka koma aka walwale wannan takardun, aka cire Kebbin nan, aka dawo da wannan abun Zamfara.
Masha Allah. To yayi. To honorable, na ga da ka san dai ba da ni da kai muke wa magana ba, akwai can masu sauraron ka, su ma suna da haƙƙi. Na ji ka faɗi dai wasu daga cikin ƙudurorinka guda huɗu. Akwai canza yanayin shugabanci, akwai kula da marayu, akwai kula da tsaro da kuma samar da aikin yi. To na san akwai sauran raki kuma akwai abubuwa a gabanka da yawa. Ya kamata ko minti 5 mu ba masu sauraron mu dama. Mai yawa na son ya ba da shawara ko ya gabatar da wata tambaya zuwa gare ka. To masu sauran mu, lambar da za a same mu ita ce 09163099421, 09163099421 ita ce za a same mu. Kuma kada a manta muna tare da mai girma ɗan takarar kujerar majalisar tarayya wanda zai wakilci Gusau da Tsafe ƙarƙashin jam'iyyar APC, Honorable Sanusi Garba Rikiji. Kuma don Allah idan an bugu a jihar rediyo kuma a yi tsaya bisa maudu'in da muke magana a kai. 091630994 da kuma 21 ita ce ake samun mu. To, in kuma ba a same mu gare ta ba sai a kira 08037642122, 08037642122 ita ce za a same mu kai tsaye. Kuma idan har akwai wanda ya bugu, to ga wani nan ne. Salamu alaikum. Da wa muke magana? Da wa muke magana? Eh, muna jin ka. Da wa muke magana? Aminu Usman Gidan Zuma.
Halilu.
Halilu Usman Gidan Zuma. To.
Ina yi muku barka, ina yi babban bako barka da zuwa.
Yana jin ka.
Barka ka dai, Malam Halilu.
Fatan alheri. Ubangiji Allah ya ba da sa'a, ya sa a yi a wani lafiya.
Amin ya Rabbu, amin ya Hayyu ya Qayyum.
Amin. To mun gode.
Wa alaikum assalam. Allah ya saka da alheri.
08037642122. Salam. Wa alaikum salam. Da wa muke? Da wa muke magana?
To alhamdulillah, kana tare da Aminu Dan Fulani ta zame ku kuma ma da yadin ƙungiyar mu buga waya ta jihar Zamfara.
To.
To ina yi wa ɗan majalisa barkan fata ne.
To masha Allah.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ya baka nasara, Ubangiji Allah.
Amin ya Hayyu ya Qayyum.
Amin.
Ya bisa kujera.
Amin.
Allahumma amin, Malam Aminu Dan Fulani, mun gode.
Insha Allah muna goyon baya ga mai daraja gwamna, Ubangiji Allah saka mai.
Allah ya saka ma da alheri, mun gode.
To, amin, amin.
Yawwa, mun gode Alhaji Aminu Dan Fulani. To, madalla.
A 08037642122. Salamu alaikum. Da wa muke?
Ina magana da Fatimatu Abdullahi Makasudi.
Fadimatu Abdullahi Makasudi. Gusau ko ina?
Gusau.
To kina tare da
Abdullahi Makasudi kane na? To, Fadimatu, ya gida? To, masha Allahu.
Baba, ina ba Allah ya baka nasara, ina maka fata alheri.
Allahumma amin.
Masha Allah. To.
Allah ya kare.
Allahumma amin, Fadimatu.
To, mun gode ƙwarai.
Allah ya saka da alheri, mun gode.
08037642122. Da wa muke? Salamu alaikum. 08037642122 ita ce ake samu muka tsaye tare da ɗan takarar kujerar majalisar tarayya mai wakiltar Gusau da Tsafe ƙarƙashin jam'iyyar APC. To kuma kasancewar dai mun share kusan awa ɗaya muna tattauna, kuma fiye da awa ɗaya, ya kamata in baka dama in kana da wani saƙo zuwa ga su al'ummar Gusau da Tsafe kafin mu sake mun rufe shirin. Mai girma ɗan takarar
Sako na awalan ga al'ummar jihar Zamfara, ina kira gare mu ga mu yi duba da umarnin Allah Subhanahu wata'ala da shi ya sunnata sulhu a cikin kowane al'amari, kuma ya yi ambato ga falala ta sulhu ga kowane irin al'amari. To kuma duk wanda ya bai da gudunmuwa wajen tabbatar da wani aiki da Allah Subhanahu wata'ala ya kwaɗaitar da bayansa su yi, babu shakka yana da sakamako wurin Allah. To ko ta nan kawai ka ɗauka, ya kamata a goyi baya wannan sulhi da aka yi, a taimaka mana, a taimaka ma wannan jiha, domin yanzu ne aka kawo gaba wadda bi iznillahi ta'ala jihar nan za ta samu canji na alheri, kuma za ta samu ci gaba irin wanda ya kamata ta samu. Sanin kowa ne yayin da ake mulki kuma ana tattare da rashin jituwa, kowa na fulin rigar wani, to yana da wahala a samu walwala ta gudanar da nauyi na gudanar da mulki. Yasa nake amfani da wannan dama in ƙara jinjina ma mai daraja gwamna akan wannan ƙoƙari da ya yi na ganin cewa ya ɗinke wannan jiha baki ɗaya. Duka shugabanni na wannan jiha da na da da na yanzu an taru, an zo an zama abu ɗaya, yanzu an huskanci abu ɗaya, shine ganin ci gaban jihar Zamfara. Wannan shi kiran da nake yi, a yi koyi da wannan kuma a kwaɗaitar da wannan, domin sai muna zaune lafiya ne tsakankaninmu sannan muke iya samun dama mu kawo ci gaba na a irin wanda ya dace. Muƙaddara mara lafiya ne aka ce likitoci sun kewaye shi, idan ba su samu jituwa ba, kowane na jan riga wannan na baya, yaushe aka koma ta kan duba mara lafiyan nan har aka taimaka mashi? To amma sanda aka ce sun samu cikakken haɗin kai, abu ne mai sauƙi su yi shawarwari a kansu kuma su ga cewa sun taimaka ma mara lafiya ɗin nan. Misali ne nake yi domin a ga cewa ya samu lafiyar da ake nema. Kamar wannan ne haka, domin ita gudanar da mulkin jama'a kullum tattare ke da buƙatu irin na mara lafiya. Kullum ana buƙatar kaza, ana son wannan, ana son wannan, ana to tattare da wannan ana buƙatar zaman lafiya da kwanciyar hankali da taimakon juna da jin cewa duk ɗaya ake. Ba wannan shugaba na ƙoƙari ba, wannan na jan riga wayan riga ta ƙasa, wannan na ƙoƙari, wannan na jan wayan riga ƙasa, wannan na ƙoƙari, wannan na jan wayan riga ƙasa. To sai ga an tattara lokaci ya shafa, ba a samu yin abin da ya kamata a A yi ba. Ina jinjina mai daraja gwamna tattare da wannan ƙalubale da ya fuskanta tun da farko, ya yi irin ƙoƙarin da ya na tsaida ita jihar da kuma kawo ci gaban da take da shi yanzu. Saboda haka ina kira ga jama'a na wannan jiha gaba ɗaya, mu yi tawassuli da duk abin da za mu yi. Mu aje hushin zuciya. Da yawa hushin zuciya tare yake da aikin shaiɗan. Mu aje hushin zuciya, mu aje hasada. A yau abin da muke so mu yi alfahari da jihar mu cewa tana gaba da sauran jihohi, shine babban alfaharinmu. Ire-irenmu da ke fita wasu jihohi, wani bi mukan dawo idonmu cike da ruwa, muna ganin inda wasu jihohi suka kai, amma mu ga mu sai a ce ana rigima tsakanin wannan da wannan. To amma dai wannan turba da ake a kai, babbar turba ce wadda bi iznillahi ta'ala wannan jiha nan gaba kaɗan hannun mai daraja gwamna Bello Matawallen Maradun za a yi koyi da ita.
Masha Allah.
Da ƙarshe, kamar tambayar da ka yi, ina kira ga al'ummar mazaɓar Gusau da Tsafe da su ba mu goyon baya kuma su taya mu addu'a. Kuma muna ihlasi da abin da muka yi ƙuduri, da abin da muka yi ma Allah alkawari, cewa burinmu shine mu ba da gudunmuwa da za ta canza al'amura, jama'a mu su huta su ji daɗi fiye da abin da ke gudana yanzu. Su taya mu kuma addu'a, wannan abu da muke nema Allah shi ba mu. In ya ba mu, na ce addu'a ya uku ce, don Allah ka amince ko guda. Domin ita wannan kujera ai wasu sun yi ta da yawa. Tarihi ga nan mun gani. To Sanusi wanda yake biɗa, idan Allah ya bashi, to a roƙa ma Sanusi Allah ya mata albarka. Kuma Allah ya sa albarkar ta game al'ummar Gusau da Tsafe har ta kai ga sauran jama'a na jihar Zamfara. Ni ita addu'a uku da nake roƙo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.